Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Bogi, kashi na 4. Tun da ya buɗe kwanukan ƙunshin wainar ƙwai ya cika ɗaki, ya cinye tas ya sha shayin bayan ya saki gyatsa. Ya ce bari in shiri, na san yanzu nan masu buƙatar magani za su fara zuwa. Ni ko bugun hatsi ma zan ce mai gari ya bayar a kawo min saboda in ke zuba kuɗin sadakar magungunan da zan ke bayarwa. Ya faɗa a fili yana ciro hula kansa, ya shiga tace ta da kum. Ta kwanta sosai. Ya ɗauko wani mai sheƙi ya shafa. A take ta shiga walwali. Ajewa ya a gefe ya buɗe inda kuɗin sa yake ragowar kuɗin saniya, ya shiga kirgawa. Yana cikin hakan sai ya ji tashin hayaniya an shigo gidan. Sai ya ji ana masa wani kira kamar na 'yan farauta ana cewa, "Shek, ka fito gari babu lafiya, aljanin mai farfadiya sun tashi." Ƙartai 10 aka tara suka riƙe ta amma ta watsar da su. Gaban Shek ne ya harba da ƙarfi, wai mai farfadiya, kuma ƙartai 10 ta watsar. Gine yanzu shi kuma in zai mata maganin ya zai yi? Bai yi magana ba, kuma daman ɗakin Arfa yake, sai ya ya shigo yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan nan mai farfadiya ta ɗaga mai gari da hannu ɗaya na dama. Hannun hagu ɗin ta ɗaga malam liman da shi. Shek fito da gaggawa za ta hau saman kukan bulukiya da su." Gaba ɗaya idanun Shek sun ciko da ƙwalla, hankalinsa ya tashi, gabansa ya hau dukan uku. Da ke ƙarfin halin faɗin, "Ya subhanallah, mai farfadiya, ai haka kuma? Ki ɗaga mai gari da malam liman? Jama'a gani nan zuwa," ya faɗa yana zuba. Sai dai abin da ya bashi mamaki, wannan hular tasa wacce ita ce rufin asirinsa. Wacce ya cire ya taje gashin ya ajiye a gefe yana lissafin kuɗi, babu ita babu dalilinta. Wato hular da ya mai gashi da gemu da saje ta yi kafa don bai ganta ba. Hankali a tashe yake hannunsa biyu saman kansa yana shafo tsakiyar kansa zuwa fuskarsa. Hankali tashe. Jin ya shafo kwalkwaban kansa da kuma fuskarsa da babu saje babu gemu. Lalle yau akwai cakwakiya. Ya ake so ya wajen fita zuwa ruƙiyar? Wani ƙaramin madubi ya ɗauko a jakarsa ya duba fuskarsa yana ganin tabbas idan ya kuskura aka gan shi a haka ya kaɗe har ganyensa dan za a gano ba balarabe ba ne ba. Wani mai ƙarfin hali ne ya taƙarƙare ya ce, "Sheikh, ka fito Salima rai a hannun Allah, tana hawa kukan nan ɓacewa za ta yi. Don idan aljanu suka ɗauke ta sai ta yi wata 2 ma ba a ganta ba." Ya faɗa a ruɗe ganin Sheikh bai fito ba. Wannan furucin ya sake sanya shi diriri cewa yana ƙara shafa sallallen kansa ya ce, "Gani nan zuwa, ai ƙaryanta ya sha ƙarya." Ƙauye mai mangwaro. A faɗin mai gari da kira aka dakatar da Jummai daga kukan da take yi, tana ta faɗa cewa yau sai an biya ta saniyar marayu. Ita malami tana faɗin sai Jummai ta biya ta kuɗin adashenta. Tunda ita ma saniyar ba ita ta siyar ba, don haka sai dai ta biya ta kuɗinta. In ya so idan Ibra ya kawo kuɗin sai ya bata. Sai da mai gari ya tsawata min sannan suka yi shiru. Isuwa kakar Ibrahim na ta sallah faɗin mai garin na mai mangwaro tana sakin ɗan kuka tana fyace hanci. Shi dakatar da kowa aka ɗagu ana zuba mata namujiya. Wuri ta samu ta zauna har lokacin tana ɗan matse hawaye. Ita takaicinta ɗaya, jarin kayan miyan nan idan ta baya ina za ta samu. Mai gari ne ya gyara murya ya fara magana kamar haka yana mai cewa, "Ta sallah, shin kin san kiran da na aika aka miki?" A maimakon ta bashi amsa sai ta ƙara gudun kukan nata. Kasake yana kallanta, sai da ta tsagaita kukan ta ce, "Yau na sani mana mai gari, ai Idris da ya je ya kwashe komai ya faɗa min. To zuwa wajen ka ko ai ya zame min farilla, inda sabo na saba a kawo ni ƙara wurinka. Yau a ce Ibra ya cinye wa yarinya mai tallan ƙosai, gobe a ce ya warce sandar rake a dandali. Hatta kai ya fara kame kajin mutane yana yankewa ya cinye. Yau kuma saniya su kutum ya gudu da ita, wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba." Ta faɗa tana rungume roba kayan miyan ta tamka wani ya ce zai ƙwace. Wallahi in yana cin ƙasa yake yi ta shuri. In har tun yana ƙarami yana wata kayan jama'a ana ƙyalewa, kawo samartakarsa. To yau ya taɓo gidan rana. Don ko sama da ƙasa za su haɗe sai kin biya ni saniyata. Haba inna da lafiya ta ce, "Haba Jummai, ke ma kin san alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. In ba ta da zaune tsaye ba, ni yanzu akan kuɗin ƙafar kaza ma ba sai a harbe ni ba, bare wata saniya. Ni ban ci nan ba, ina nan ba ta ce ni ba ko?" Ƙirji Jummai ta buga tana hayyo ƙoyin inna, kamar ta kai mata duka ta ce, "Ai dama ɗin kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Ni ma dai kayan marayu ne. Dan ina kukan ki zaki kai kasuwa a cinikin ki masu yankan kai su sayi, ya san sai kin biya ni kuɗin saniya." Da wani kuka mai jiniya ina ta fashe, jin ana batun da sayo da 'yan yankan kai kanta ta biya kuɗin saniya. Mai gari ne a fusace ce, "Wai shin ni zan yi hukunci ko ku za ku yi? Idan ku za ku yi babu amfanin zuwan ku, kuma ni ma babu amfanin zuwa na a wajen nan." Mutanen faɗin mai gari suka haɗa baki wajen faɗin, "Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah ya ja zamanin ka mai gudumar dukan talauci." Wani zama ya gyara yana gyara babbar rigarsa. Don magana da ya ba iya sai ne katsewa hanzari ba, har da Lami da ta kunso nata maganganun, amma sai ta ja bakinta ta ƙunshi. Mai gari ne ya shiga faɗin, "Ta sallah, yanzu magana tana hannunki, amma dai kafin nan sai na fara da Jummai. Ke Jummai, Me yasa kika cinye wa Lami kuɗi har 200,000? Iya Jummai ta sosa irin ta marasa gaskiya sai ta ce, "Tsautsayi, tsautsayi zagin mahaifi." Wani kallo ya mata ya ce, "To in har cinye kuɗin ta tsautsayi ne, to ke ɗin ma ɗauka sani yake tsautsayi ne." Daguwa ta tana kallon su da sakakken baki, sai kuma ta kalli Lami da take aika mata harara kamar idanunta za su faɗo. Bai jira cewar ta bai ce, "Kowa a cikin ku yana da laifi. Ke Lami, bai kamata ki taka har gidan Jummai ki sun ce saniya a turke ki ba mijinki ya kai kasuwa ba. Menene amfani na a wannan garin? Da kin kawo ƙarar ta ina na san abin yi." Kai Lami ta sun kai tana jin haushin mai gari, ganin zai dora mata jakar tsaba kaje su bi ta. Bai ba kuwa dan magana bai ce, "Yanzu ta sallah, kina da kuɗin da zaki biya wannan cakwakiya?" Inna kamar jira take ta saki wani kuka mai ɗan sauti tana jin ciwon kayan miyarta da za ta bayar. Ta ce, "Ya na iya da abin da ya fi ƙarfi na? Ai da ma faɗin da ya fi ƙarfin ka wasa kake mayar da shi. Ni nan ba ni da komai. Amma ga kayan miyan nan da wannan ₦100 da ne ciniki, su kaɗai ne na mallaka. Ta karɓi jingina har zuwa ranar da Ibra zai bayyana. Idan ya bata kuɗin saniyar ta sai ta bani kayan miyata. Amma da sharaɗi, ko kalwata ko kuka suka yi ciwon kai, ba zan yarda ba. Yadda zan bata kayan miyan nan salin alin, ta ajiye kar ta sake ta taɓa." Ta faɗa tana ɗaga roba ta juya akan tabarma a gaban mai gari. Tsabar takaici Jummai ba ta yi magana ba. ‘Yan fadan ne suka shiga danne dariyarsu. Mai gari cike da takaici ya ce, "Haba ta sallah. A gaba nake mai da babban magana ƙarama? Ana batun saniya kina batun kalwa da kuka da barkono?" An kaka ta kai inna dai ce, "To ai kowa da abin da yake hannunsa yake ado. Guntun gatarin ka ai ya fi ka bani. Ita saniya gare ta ne kuma kayan miya ne Allah ya bani." Mai gari bai sake binta kan inna ba, ya shimfiɗa sharaɗin za a jira daga nan zuwa kwana 3. A ga ta inda Ibra zai dawo. In ya zo sai a san abin yi. Haka ya kashe rigimar ba don ta mutu ba. Ya ce idan Ibra ya dawo da saniya ko kuɗin saniya, sai Jummai ta karɓi kayanta, sannan ta biya Lami kuɗinta. Inna wani irin washe baki tai, tamkar ba ita ce take wannan kukan ba. Dama kukan takaicin za a raba ta da kayan miyarta ne. Haka ta kwashe ta saka a roba tana jira wa mai gari godiya. Ta tafi gida, a ranta tana Allah wadai da halin Ibra. Mutum kusan shekara 40, amma bai san abin da ya kamata ba. Sai tunani irin na yara. Lami da Jummai kowa gobe da ɗan uwansa ya ba fada mai gari. Lami tana komawa gida ta sami kishiyar ta Sa'a a tsakar gida. Tana riƙe da ƙugu. Shigowar Lami ko zauna ba ta yi ba, Sa'a ta ce, "Sannu Lami, wato ke kin iya ɗauki ɗan miki ajiye ba ko? Akan me zaki ɗauka min gayan tuwo?" Lami wacce take cike da ɓacin ran rashin 200,000 ta da kuma yaudarar da Ibrahim mata, a tsawace ta ce, "Sa'a, hawaii ne ki take yi ramata. Saboda renin wayo ne da nake da 200,000 kuɗin adashi, uban me zan yi da gayan tuwo? To Allah ya tsarga tare da saran shuka." Sa'a hannuwa ta tafa ta ce, "Da ba a san asalin balbela ba da sai ta ce daga Madina take. Kuɗin adashin da ku ₦5 ba ta zo hannunki ba, kika ɗauki saniyar mutane kika ba wannan mara imanin ya tafi. To aikin yi saki na dafi." Sa'a ta ci gaba da cewa, "Shine zaki ɗauki min gayan tuwo ki fice da shi? Na san iyalanki kika dukunkune tuwon kika ji makota kika yi kwaɗa da mai da yaji kika cinye." Ga lalalami take kallanta, sai dai takaicin da yake cikin ranta ya fi wannan da Sa'a take takalar ta faɗa da shi. Don ta san ita da Sa'a ba sa jituwa ko kaɗan. Haka ta tashi ta shige ɗakinta, tana jinta tana ta jera mata Allah ya isa, amma bata za ta iya bi ta su ba. Don ita a halin da take ciki ko yunwa ba ta ji, bari har ta saci gayan tuwo, ta san kawai neman masifa ne irin na Sa'a. Washe gari, Sa'a ce a tsakar gida tana shanya kayan wanki, Lami tana bakin ƙofar ɗakinta, tana zaune ta kifa uban tagumi. Ba ta da buri illa ta ga Ibra ya dawo da kuɗin wannan ko saniya, amma shiru malam ya ci shiruwa. Wata uwar sallama ake rabkawa a zauren gida, da murya wacce Hausa bata gama ratsa ta ba. Alamar yare ne yake maganar. Wani takaici ne ya tarni Lami, ta taso ya ɓaci ta zo bakin zauren ta tsaya ta ce, "Tunde, sai aka yi yaya kuma? Ya za ka zo da safen nan ka ishi mutane da rabka sallama?" Tunde Inyamuri ne da ya zo daga Legas, yana zaune a garin Mai Mangwaro. Yana da gidansa da matarsa ɗaya da ɗansa. Sai kuma shagonsa da yake ƙofar gidan nasa. Kallon Lami ya ce, "Ba wajenki na zo ba, wajen mijinki na zo." Ya faɗa cikin wasarsa da bata gama kama bakinsa ba. An mutum mijinta da ya sake so sa mata mikin takaicin Ibrahim ta kwana da shi, cikin takaici ta ce, "Baya nan ya bata, hijira yi da saniyar mutane ba a san duniyar da yake ba." Idanu ya zaro ya saka hannu aljihu ya fito da takarda wacce rubutu ne rututu a jiki. Ya ce, "In na yarda shegiya nake. Kalli basukan da mijinki ya ci." Ya faɗa yana nuna mata takardar. Kallon sheƙiƙi ta mata takardar ta ce, "To ai kayan na banzar, ni da ba boko ne ba ina na san me aka rubuta." Yana zaro idanu ya ce, "Idan ma ɓoye mijinki kin yi ki fito da shi. Dan yau ba zan bar nan ba sai da kuɗi na. Shinkafa kwano 3 da wake rabin kwano.
Sabulun bleaching da ya sha karɓa da mayukan bleaching har allurai nake masa na sanya fari. Bai biya ni ba, wallahi kowa ni kowa shi. Jiya ya ce zai dawo daga kasuwa ya biya ni kuɗi na, yanzu ki ce yayi jira. Sheik. Kukan zuciya shiga yi wanda ya fi na fili ciwo, ya san tabbas yau watan domin asirinsa ne ya kama. In ba haka ba hular da ita kaɗai ce rabin asirinsa kuma ita ce take fito da asalin kamansa da Larabawa a ce babu ita? Shiru yana nazarin yadda zai kuɓuta, amma iya tunaninsa bai tuno komai ba, don babu mafita. Kansa gaba ɗaya ya kulle. Ga abin da ya fi ɗaga masa hankali ma shine yadda samarin suke ta azasalarsa akan ya fito ana jiransa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Afwan, afwan ya shabab, gani nan zuwa. Ina yin shirin ko ta kwana ne. Saboda aljanu 70,000 ne akan matar nan mai farfadiya." Ya faɗa yana safa da marwa a ɗakin, ya haɗa uban gumi. Yana ganin yau da ruwa ya ƙare wa ɗan kada, saboda ya lura yana cikin tsaka mai wuya. Kamar zai kuka a hankali ya ce, "Allah ka taimake ni, Allah kar ka bari in kunyata." Ya faɗa yana cicciro ido a ɗakin. Gani yake kamar zai ga hular, amma babu niyya wai ango ya kwana da wando. Wata dabara ce ta faɗo masa, ya buɗe baki ya ce, "Gaba ɗayan ku ku fita daga gidan nan. Gani nan fitowa saboda maganin aljanun da zan fito da shi yana da ƙarfi. Wataƙila idan na fito guguwa ta taso ta haɗe gidan da ƙura." Tun da kai ƙarshen magana ba samarin nan kowa ya ta kansa, sai lokacin ya ɗan ji sawaba. Kamar ƙiftawan ido da fitar su, shi ke fara ganin labulen wannan ya fara kaɗawa da ƙarfi, kamar dai ana iska mai ƙarfi ne. Idanu ya zaro cikin taku biyu ya koma jikin bango ya raɓe, bakin sai yana karkarwa, ya fara addu'a. Kawai sai ganin hular gashin nasa ya tana reto a saman ɗakin. Kai ɗaga yana ta kallanta. A ransa yana jin daɗi da ya ganta, sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba. Yanzu tunaninsa ɗaya za a yi ta zo hannunsa. Biyan bai ga an wurgo dungun gemu jikin fuskarsa, sai kuma sauran sajen da hular gashin suka ɓace. Kamar sai kuka yake faɗin, "Ku taimake ni, ya sanya da gemu shi kaɗai. Damuwa ta gashin kan nan nawa da babu yadda yake salsal." Su ku sun san shek da gashi laɓa-laɓa na Larabawa. Yana rufe bakinsa sai ga sauran masu fito, sai kuma suka faɗo. Duk da yana tsoro haka ya lallaɓa ya je ya ɗauka, yana gode wa Allah. A ransa yana jin ashe dai da sauran shan ruwansa a garin Kundu. Tun daga shi dai asirinsa bai tonu ba, lalle akwai damfara. Shirinsa ya tsaf, ya ɗauko na baƙin takalmi sabo a jakarsa ya saka, ya ɗauko tararruka ya shafa, ya saka hular gashin, ya manna gemi, ya saita sajen. Da yake wani abu ne a jiki da ake ɗayewa mai danƙo. Daga ya ɗaga wajen sai ya manne kamar a fuskarsa aka halicce su. Ɗakinsa ya kulle ya fito, yana riƙe da wata roba mai ɗauke da ruwa da wani garin magani da aka jiƙa a ciki. Ya fito daga gidan gabansa yana faɗuwa. Yana tunanin yadda za a ƙare da wannan lamari. Shi yasa ko ya bai ɗauko ba, gudun masu aljanu su warke kuma a fasa masa ita. Tun da ya fito yake hangen mutane jefi-jefi suna yin wata hanya, sannan kuma sai wani girmama shi ake yi ana ba shi hanya. Wannan ya ƙara masa jin kansa ya ƙara girma, duk da yana cikin yanayin tsoro haɗe da fargaba. Shakka kai da shi cikin gari inda mutane suke yi, da alama nan ne wajen da Suleiman ɗin suke. Duk da idanunsa sun kumbura saboda fargaba da rashin baccin da bai samu jiya ba. Kai har da kukan da ya ma. Tun kan ya ƙaraso yake ji ana ta yin salati. Yana kusa ƙarasowa ya ji ana faɗin, "Shikenan ma ga shek ɗin nan ga ƙare kukanka, yanzu komai zai zo ƙarshe." Mutanen gari sun taru suna jiran ya fitar da maganin da zai kori aljanu kuma ya kuɓutar da Sulima. Amma Shek yana cikin firgici har yanzu saboda abin da ya faru da daddare. Yana ganin taron mutane sai ya fara rawar baki da hannu yana murza carbi. Yana faɗa kalmomin Larabci marasa ma'ana. Dan shi kansa bai san abin da yake faɗa ba yayin da yake karanta addu'a. Sai wani ƙaramin yaro ya faɗa a gabansa yana rawar ɗari tamkar shi ma mai farfaɗiyan ne. Mutane suka shiga faɗin cewa aljanu yanzu za ku gane shayi ruwa ne. Shi ko Shek ganin yaro ya zube a ƙasa idanunsa sun kakkafe, sai ya sha jinin jikinsa. Gabansa yana tsananta faɗuwa. Ya yi shiru don bai san me ya faru ba. Amma ya ci gaba da murza carbi yana ambatan maganganu. Jama'a suka fara mamaki da tsoron Shek. Suna ganin tsaban malintarsa ce ta saka yaron ya zube a ƙasa. Bai bi ta kan yaron bai ɗaga kansa sama, mutane uku ne akan bishiyar kukar da mutanen gari suke kira da kukar bulukiya, saboda tarin aljanun da suke kanta. Hannu ya saka ya kama yaron nan da ya faɗi ya ɗaga shi. Kirjinsa na dukan uku uku. Ya shiga karanta Fatiha da ƙarfin halinsa yana tofa yaron a fuska. Wani gurnani yaron yake yi, sai ku ji yake kamar ya sheƙa da gudu, amma babu hali. Daren ƙofa yana ci gaba da tofa masa karatun. Idanun yaron a kakkafe ya miƙa hannu. Bai masa masauki a ko'ina ba sai a gemun Shek. Shek a zuciyarsa ya ce, "Shikenan asiri na ya tonu." Zai fisge min gemu a bainar nasu kowa ya gane bogi ne. A fili kuma sai ya fara faɗin, "Subhanallah, subhanallah. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Da abin nan da ake yaron ya ƙi saki. Shi kuma Shek hannunsa ɗaya yana riƙe da carbin da roban maganin nan, ɗayan yana riƙe da yaron. Ji yake kamar yayi kuka.
Bai wani yunkuri ba, kawai sai yaron ya riƙe jikin malam yana cewa, "Ka kai ni Saudiya." Shaka zuciyarsa ce, "Ni kaina ko filin jirgi ban taɓa zuwa ba." A zahiri ya ce, "Kai, mutum huɗu su zo nan." Ya faɗa yana ƙara miƙa haɓasa jikin yaron, don baya son ya ja yaron ya ciro gashin gemu. Samari da maza magidanta da suke wajen sai aka fara darewa jin malam yana kiran mutum huɗu. Malam ganin yaron yana miƙa hannu wajen wuyansa, wurin kai ya shaƙe shi ya kashe shi a banza. Inda shaƙe ke riƙe da hannunsa, ya nutsa wa yaron farce, ya shiga tsunguninsa da ƙarfi ba tare da kowa ya lura ba. Mutane da sun koma gefe. Sai aka ji yaro ya fashe da wani kuka. Lokacin da mahaifiyarsa da suka iso wajen tana kuka ta ƙara su. Kukan da yaron ya fashe da shi sai shake shiga faɗin, "Allahu Akbar. Ya dawo hayyacinsa, sun fita, sun fita." Ya faɗa lokacin har jikin yaron ya saki kamar mai jin bacci, yana limshe idanu. Baba yaron ce ta karɓe shi da hannu biyu, tana miƙa wa Shek 3,000 'yan dubu dubu tana cewa, "Allah ya saka da alkhairi malam, ga abin sadaka." Ko fulako bai karɓa yana cewa, "Babu komai ai, ai wai kai ne, dan mai an ce babu komai da hannun kyauta baya." Mutane ganin Shek ya warkar da yaro aljanu sun fita daga jikinsa, sai girman Shek ya ƙara a idanunsu, suka shiga yin kabbara. Kuɗin da ya saka aljihu yana faɗin a zuciyarsa cewa, "Allah kawo dubunku, da ce za a ke samun abin sadaka mai yawa haka, ina da wuri zan cika buhu da kuɗi." Gaban sai na faɗuwa ya matsu daga gaban kukar da Suleiman suke kai. Reshen kukan ne manya guda biyu a can sama, amma ba can ƙololuwa ba. Ɗaya reshen liman ne a makale kamar ɓeran da aka tsamo daga ruwa, ɗayan kuma mai gari. Sai wani lankwashashen reshe wanda mata mai farfaɗiya tana zaune a kai. Su kuma suna makale da hannuwansu akan reshen. Sheki ya shiru, cin wajen babu abin da yake tashi sai kabbara. Matan gari an taru, wasu ma sai yanzu suke ƙarasuwa wajen. A baya idan haka ta faru sai dai kowa ya ta kansa a riga shiga gida ana kullewa. Amma yau ganin balaraban malami kowa sai tsoro ya rabu daga zuciyarsa. Sheki fara tunanin Malam Maniru wanda yake zauna wani ƙauye a daji, a can wajen sa yake bashi magungunan da ya zo don yin bogi da su. Har ruƙiya ma ya koya masa. Sai dai ya san yin magani dace ne, gashi maƙudan kuɗi malamin ya karɓa. Baki ya buɗe ya shiga jan Fatiha nasu fala'i yana ta maimaitawa. Ya buɗe wannan ruwan ya tsaya a murfi ya watsa wajen bishiyar kuka. Wata irin kururuwa da Suleiman suka ɗauka sai da Shake ja baya kamar zai fita da gudu. Sai kuma ya tuna ashe shine jagaba a garin. Ya daɗe yana ta karatun nan sai uban gumi yake sharabawa. Ruwan maganin nan kuwa sau uku ya watsa. Cikin taimakon Allah sai liman da mai gari suka fara atishawa. Kawai sai gasa an sako da su ƙasa. Mai farfaɗiyar ce aka sako ta kamar wanda aka jefo ta. Ta zo ta rubuta ciki. Gaba ɗaya wajen ya kaure da faɗin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wani daɗi ya rufe Shek, yana jin kawai ya warke. Shi dai da talauci sai dai ko ya ga ana yi, amma kam sun yi hannun riga da shi da talauci. Tun daga shi ya ci nasarar warkar da yaro da kuma su mai gari. Duk da ya san cewa da alama aljanin jikin yaron nan wahala ce da tsunkunan da ya masa ya sanya ya fita. Mai gari da malam sai washe baki suke, su kuma jama'a maza da mata sun dunkule hannu, suna jinjina wa Shek suna faɗin Allahu Akbar. Sun san ba ƙaramin aiki ne sauko da mutane daga saman kuka bulukiya ba. Matan nan wasu mata biyu aka saka, suka kinkime ta aka ce a kai ta gidanta. Mai gari da liman faɗi suke, jajirtaccen balaraban malami. Garin Undu ya yi babban kamu, sai inda ƙarfin ya ƙare. Dole gari a kyautata wa malam, kai jama'a ku ce Allahu Akbar. Gaba ɗaya wuri ya kaure da kabbara a tare. Shek bakinsa ya ƙirfuwa, sai jin kansa yake yana ƙara girma. Har ya fara hango yadda zai yi kuɗi ya sayi kadarori, yana shafo gemunsa ya ce, "Kar ku damu, mu da taimako ne muke yi. In dai aljanu ne ko ido biyu za mu fafata da su, bare kuma a jikin ɗan adam. Ai na gani duk aljanu ne suka baibaye kukar, amma yanzu sun tarwatse." Ya faɗa yana ɗan murmushi. A take mutanen gari suka fara kawo kuɗi suna ba Shek. Tun yana zubawa aljihu har dai aka ara masa fanteka yake sakawa. Mutane suna murna ceton Suleiman da ya yi, da kuma murna garin su zai lafiya, za su rayu babu tsoro. A cikin kunnensa iska take kawo masa maganganun matan da suke wajen. Wata tana cewa, "Ai mun samu wajen zuwa, mun huta kai wa malamai da bokaye kuɗaɗen mu suna ba mu maganin mallakan miji da wanda ake yi wa kishiya. Shi ne yanzu a wajen balaraban malami za mu ke baje haja." Wata ta ce, "Ai na faɗa miki yanzu malamin nan sai ya rasa lokacin kansa in aka ringa tururuwa." Da abin da suke faɗa Shek yana ji, har ya fara hango yadda zai ke tsula musu kuɗin aiki. Ana cikin haka kamar an ce Shek ya ɗaga kai, sai ku ya sauke idanunsa akan kuka bulukiya. Wani kan kwarangwal ya hango ajiye a saman kukar, sai ƙaho a jiki. Da sauri ya sunkuyar da kansa, yana haɗe wani yawun ƙwad. Turbansa ya shiga ja da sauri da sauri. Dama robar ruwan maganin tana cikin fanteka kuɗin. Gabansa ne ya shiga faɗuwa, ya tuno furcinsa da yake cewa ko ido da ido za su fafata. Liman ne ya ce, "Ya Shek ya dai?" Ya faɗa ganin ya diririce yana ta faman haɗa gumi.
Ya san babu wanda ya lura da abin da ya gani. Bai sani ba dai ko shi kaɗai aljanin suka buɗe wa ido yake ganin kan ƙwarangwal ɗin. Ya ƙi ya ce, "Ah, babu komai, babu komai fa." Ya faɗa yana ɗan ɗaga kai kaɗan ya hangi saman kuka. Dariya ya ga kan yana yi masa. Kafin ka ci kwabo sai aka ga an fara sama da shak, alamar ƙafafunsa sun fara barin kan ƙasa. Idanu ya zare don kafin kiftawa ido har ya wuce saman kan mutane. Shi kaɗai yana shawagi a saman ba tare da ya riƙe ko ina ba. Yana riƙe da fantekar kuɗi. Jama'a ka shiga faɗin subhanallah, subhanallah. Ana ta maimaitawa. Kowa yana ganin ikon Allah. Shek gaba ɗaya ya tsure sai hannu yake miƙawa alama a kawo masa ɗauki. Tun da aka fara sama da shi yake faɗin yau mai tubilar sara'i, jama'a taimako, taimako. Kowa jin shek da kansa yana ambata taimako. Sai suka fara ja da baya, har sai mai gari kowa ya koma can nesa. Sai da aka kai shek saman kuka, wuyan jallabiyarsa da shi aka rataye shi a jikin kuka. Yana ji yana gani wannan kan ya ciro hirami daga wuyan shek, ya masa ɗaurin ɗan kwali gwagwara a kansa. Babu wanda yake ganin kansa ya shek. Ma'aruf yana da kunci, yana jin zafi da kuma haushin abin da Hajiya ta yi masa. Dadi ya ce, "Haba Hajiya, yanzu abin da ya ci hukuncin mari haka?" Ya tambaya yana kallanta. Rama ce ta taɓe baki ta ce, "Haba Daɗi, ko duka aka yi masa ai hukuncin yayi, kalli da ya ɓata min kaya." Shiru Daɗi duk da bai ji daɗin abin da aka yi wa Ma'aruf ɗin ba, amma sai dai son yarsa ya rufe masa ido. Hajiya ce ta ce, "Alhaji, kai kake son garata wannan yara. In ba haka ba har ya ɓata wa dilin ƴar tamu jiki kake tambayar dalilin dukan da aka masa? Kuma kana ganin hukuncin da aka masa yayi tsauri?" Dadi iska ya furzar mai zafi ya ce, "Bai kyauta ba kam, amma dai da baki mare shi ba." Maruf ya danne takaicin da ya ji yana mai sauke hannunsa daga fuskarsa ya ce, "Ba komai Daɗi, ai ita mahaifiya ce a gare ni, duk abin da ta yi daidai ne." Kafin ya karasa magana Hajiya ta katse shi da faɗin, "Ai in dai tsara magana ne kai dai sai dai ko a samu na biyunka, amma babu na ɗayanka. Ka iya ka lallame mutane. Wannan da mace ne kai kishi ka ta shiga uku saboda kisa." Bai ce komai bai juya jiki a sanye zai fita. Dadi ne ya ce, "Ina kuma zaka je?" Ya ce, "Zan je in dan watsa ruwa ne." Amsa masa Daɗi shi kuma ya fita. Hajiya ta taɓe baki tana cewa, "Wannan ustazin yaron muskilin gaske ne, yana abu kamar dai bai san me duniya take ciki ba." Ta faɗa tana kama hannun Rahama. Dadi bai ce komai bai mayar da hankalinsa ga danna waya. Sai shagwaba take zubawa, a haka suka haura sama, wai za ta yi wanka ta soya kayan jikinta. Maruf yana zuwa ɗakin sai mayar da ƙofa ya rufe tare da jinginuwa a jikin ƙofar. Ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya, yana tuna irin yadda Hajiya Rahama suka ɗora masa karan tsana. Ya san kuma ba komai ba ne dalili, illa kasancewarsa ɗan ƙauye. Kai ba ma ƙauyancin kaɗai ba. Babban abin shine ba shi da masu gidan rana. Ya san da a ce yana da kuɗi, ko da kasancewarsa ɗan ƙauyen ne, to zai samu sassauci da salama. Sai dai ba sa ganin ilimin da yake da shi na addini. A nasa ganin da tunanin, ilimin addini kamar shine zai zama ginshiƙin da za a ƙaunace ka, ko yaya dai ka fi ƙarfin jahili. Amma a gaske masa kallon bagidaje saboda addininsa. Goshi ya dafe jin yanayin da ya fara ziyartar sa a 'yan kwanakin nan, wato wasu sababbin abubuwa da suke son bullowa daga zuciyarsa, wanda a halin yanzu shi kansa yake yaƙi da zuciyarsa, saboda ya san tabbas tana son ta kai shi ta baro ne. To in ba tsotsayin ta ba auren shi ɗaɗɗe ba, menene yake jin zuciyarsa tana son ta kai shi ta baro shi? Ya san tabbas baya son halayyar Rahama, ko kaɗan bata damu da sallah ba. Gare ni ga ɓaci a gaban iyaye saboda an san garta ta. Sai dai yanzu yana jin wasu 'yan canje-canje a game da ita, wanda baya raba ɗayan biyun wannan kalmar ce da ake kira su. Wannan kalmar dai da ba ta duba cancanta ko matsayi. Tunda ya san so babu ruwansa da ɗaukaka, matsayi, ƙasƙanci, talauci, mulki, kyau ko muni. Idan ba zuciyarsa tana son yaudararsa ba, me yake da take son faɗawa tarkon san Rahama? A fili ya farda, zuciyata karki min haka, karki yaudare ni, karki ja min abin da zai zama da na sani. Karki saba da abin da ba za ki taɓa samu ba. Idan mafarki ke ki farka. Rahama ta masu kuɗi da 'ya'yan masu faɗa a jini, ya ƙarasa faɗa yana faɗawa kan katifarsa. Ya ci gaba da faɗa a zuciyarsa cewa, ta yaya ina ba ƙauye sannan ni albarkacin zumunci na zo gidan nan cin arziki, amma yake ɗauko min dalaba ga mu. Haba zuciyata ki min lamuni. Ki rufa nake saya, ki rufa min asiri kike ja min tozarci. Duk abin da yake so ba za ki samu ba, ni na sani. Ya ƙarasa faɗa a zuciyarsa yana fito da wayarsa. Nan mahaifinsa mai garin Kundu, wanda yake ɗan uwa ne na jini ga Daɗi, ya shiga kiransa, amma bai ɗauka ba. Sai da ya kira sau uku ba a ɗauka ba. Sannan ya mayar da wayar ya ajiye akan katifar, yana mai kifa kansa a jikin katifar, yana jin yadda Sarahama yake fara huda zuciyarsa a hankali. Lami. Kallon shaƙiƙi ta yi wa Tunde tana riƙe da ƙugu ta ce, "Tunde, na faɗa maka baya nan. Ni nan daga gani da haushin kuɗin da ya guje min na kwana. Amma in kana ganin kamar yana nan na hana shi fitowa, Ga ƙofa. Ka zo ka shiga ku fafata. Haka sai ai ko akai ko a shi. Idanu yake zarowa jin farcinta. Shi dama ya tsina bayar da bashi, saboda bayan da zai ne ya ba Ibra, amma gashi cibi yana neman ya zama kare. Kamar zai kuka ya ce, "Bisan yadda ba sai kin biya ni kuɗin da nake bin mijinki." Wani uban tsaki ta ce, "Da na san lokacin da kuka yi, to ko biyar ba zan bayar ba. Idan rigima kake ji na dame ka na shanye. Ni na fi inyamuri iskanci dan ka ji in faɗa maka." Ta faɗa tana wani zazzare ido. Haushi da takaici ya cika shi ya ce, "Ko za ka daure karanta masa?" Hanci ta yatsina ta ce, "Ko naira ɗita ba za ta yi ciwon kai ba. Ka kama hanya ka je gidan kakarsa, wataƙila tana da abin biyan ka." Tana gama faɗa ka ta juya ta bar shi a tsaye yana riƙe da takarda yana sababi cikin gurɓatacciyar Hausarsa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Kada ku manta wannan labari yana daga cikin fitattu 10 na ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like wanda hakan zai bata damar cinye wannan gasa. Na ku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.